Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, ina muku barka da safiya, da fatan kowa ya tashi lafiya. To, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka haɗa mu da shi. Sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu. Ya Allah Ubangiji, Allah ka shiga al'amuranmu. Dukkan abin da muka sa a gaba Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. Waɗanda suka mu buƙatun alkhairi Allah ka biya musu. Kowa da kalolin buƙatun alkhairi Allah ya biya mana. To, ‘yan uwana musulmi, yau ma mun zo muku da wani sabon sirri. Shi kuma wannan sirrin na iyayenmu ne mata. Su wannan abin ya shafa, wannan shi sa muka kawo musu. To ga shi nan dai, shi wannan sirri ne ga shi nan kamar yadda kuke ganinsa. Yadda za a yi amfani da shi ko kuma yanda za su yi amfani da shi kamar haka. Sirrin nan dai yadda ake yin sa, to akan matsaltsalu ne kamar na wajen al'ada haka da shauransu. Za ka ga mace tana ta fama da jinin al'ada. Wanda akwai ƙa'idodin da yake kaiwa, to sai ka ga ya ƙi yankewa, ya wuce har yadda take tunani. To akan haka ne muka kawo wannan. To in Allah ya so ya yarda, in aka yi wannan insha Allahu, in dai har aka ga jinin ya ƙi tsayawa, to insha Allahu in aka yi wannan za a samu nasara. Insha Allahu wannan shi ma mun jarraba shi. In Allah ya so ya yarda, mun jarraba shi, mun jarraba ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma an samu nasara sosai a kai. Shi ne muka ce ba mu kawo muku shi, da ke shi ma wannan ɗin gaskiya ba mu taɓa kawowa irin wannan ɗin ba, sabida muna ta bincike-bincike da sauransu. Duk abubuwan da muka ga za a amfana da shi, dama mun gaya muku dama mun ce shi muke kawowa. To shi ma dai wannan na san za a amfana da shi in Allah ya so ya yarda, kuma za a ba mu labari. Insha Allahu. To kamar yadda kuke ganin shi wannan rubutu, wale talaɗaf, to kamar haka ake rubutawa. To in aka rubuta shi, za a rubuta shi a jikin allo ƙafa 41, za a rubuta. In aka rubuta za a samu sassaƙen ƙirya. In aka samu sassaƙen ƙirya, to da shi ake haɗawa. In aka samu sassaƙen ƙiryan nan, za a daka shi ne ya zama gari. In ya zama gari, to in duk za a yi kamar sati ɗaya ana yi rubutun kenan. Haka kamar sati ɗaya ana rubutun nan, za ana barbaɗa, ana ɗebo sassaƙen ƙiryan nan ana barbaɗawa a cikin ruwan rubutun. Za ana barbaɗawa a cikin ruwan rubutun shi ana sha. Insha Allahu jinin al'ada zai tsaya in Allah ya so ya yarda. Kuma ko da yana baki wahala da shauransu, in Allah ya so ya yarda, to in aka yi wannan fa ya daina in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a daure a jarraba. Shi ne muka ce ba mu kawo muku wannan, shi ma dai ga shi nan mun kawo muku shi. Ya Allah Ubangiji, Allah ya sa mu dace. Allah ya shiga al'amuranmu. Allah kowa da kalolin buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mara. Ga shi nan wannan sirri da Allah ya jarraba a gani. Muna jin daɗi in kuka jarraba kuka gani, ko ba haka ba? Mutane da dama suna bugo mana waya su ce, "Eh malam, gaskiya mun jarraba wannan abu mun gani, alhamdulillah, mun gode Allah." To masha Allah, mun gode Allah mu ma, alhamdulillah. Mun bar.